Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin yardansa da amincewarsa ya sake haɗa fiskokinmu a wannan safiya mai albarka. 1 ga watan Muharram, shekara ta 1448, wadda ya daidai da 17 ga 16 ga watan 6 a kalandan ƙasa in ya tabbata, shekara ta 2026 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Duk hanyoyin da shedan yake bi ya ɓata mana ayyuka wajen riya, sum'a, girman kai da yi ba don Allah ba, Allah ya kare mu. Allah ya sa mu wanye lafiya. A wancan sati ranar Laraba, cikin tsari na Allah, Allah ya kaddara ruwan sama da ya hana zuwan mu karatu. To wannan ma yana ƙara nuna mana karatun, saboda dama ce idan muka yi wasa da ita za ta kuɓuce. Wata ran ba ruwa ba ne zai hana zuwan, wani abu ne daban. To abin da ka samu sai ka yi ƙoƙari, wato na lokaci sai ka yi ƙoƙari ka amfanu da shi, saboda damar tana kuɓucewa. Al-Hasan al-Basri yake cewa, ya ibn Adam, innama anta ayyamun, kullama zahaba yawmuka zahaba ba'duka. Kai kwanaki ne, duk lokacin da aka samu rana ɗaya ta shuɗe a kwanakinka, to ka sani cewa wato in aka kullama zahaba yawmuka zahaba ba'duka, in rana ɗaya ya wuce to wani yanki na jikinka ya tafi. Muna roƙon Allah ya sa ya tafi a alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da damar mu. Allah ya sa kar mu yi ɗan da na sani. A daidai wannan ranar kuma Allah ya ƙaddari rasuwan ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Dawud Muhammad. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Lallai an yi mutuwa kala da iri. Akwai wata baiwar Allah ta zo ƙofar shago na ranar Juma'a, tana fama da ulcer. Cikin Allah ta ce bari ta sha magani, ta ce bari ta je gidan ƴar uwanta. Ana jin gudu. Ta zo, ƴar uwanta ga kai, ta zo ƴar uwanta, amma ƴar uwanta ga yanayinta. Ta kai ta asibitin Nabayi. Daga asibitin Nabayi suka ga abin ya ɗan yi tsanani a ranar, sai aka tafi da ATH. Ita ma cikin tsarin Allah, daga wannan zuwan fitowantan nan bata koma gida ba sai cikin kabarinta. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Haka ake ta tafiya, wani ya tafi lami lafiya, wani ya tafi da ciwo, wani ya tafi sakamakon wata jarraba. Muna roƙon Allah ya sa mu je a sa'a. Da yardan Allah za mu tashi aya ta 40 daidai cikin suratul Nisa'i. Faɗin Allah, inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah madaukakin sarki yake cewa, inna Allah, lallai shi Allah tabaraka wa ta'ala, la yazlimu mithqala dharra. Allah madaukakin sarki baya zalunci gwargwadon ƙwayar komayya, ƙwayar zarra, kamar yadda nake buga mana misali da ita, mafi ƙanƙantan seed a doron ƙasa shine zarra. Idan aka ce an buɗe ƙofa ko ɗan ƙofa, kwano na rufi ya ɗan huje, to in ya huje aka buɗe, aka ya zamto rana ta fito, za ka ga wani abu yana ɗan shigowa zare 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 zare. To wannan zare zaren, ɗaya daga cikin wannan zare zaren shine zarra. Kaga ashe mafi ƙanƙantan abu kenan da ido zai iya gani. To Allah maɗaukakin sarki baya zalunci ko da kwatankwacin ƙwayan zarra kenan. Wa in taku hasanatan, idan kuma mutum ya aikata kyakkyawan aiki, yudha'ifha, Allah yakan ninka mishi ninkin ba ninki. Wa yu'ti min ladunhu, sannan daga wajen shi ya ɗebo wani reserve, wato na lada, ajran azima, lada mai yawa. Allah sai yake cewa, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Allahu akbar. Yaya halin kafirai zai kasance da mutanen banza zai kasance, idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo wa kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta. Wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Muka zo da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan maƙaryata, waɗannan masu ƙaryata annabtanka, waɗannan masu cewa sun yi imani da kai alhali ba su yi ba. Muka zo da kai shahidan, kana mai ba da shaida. Annabi zai yi ƙarya? Yawma izin yawaddu alladhina kafaru, ranan da waɗanda suka kafirce za su yi buri, wa asawur rasul, da kuma masu saɓon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani buri za su yi? Law tusawwa bihimul ardu, ina ma da za a ce tusawwa, da a bisne su a doron a cikin ƙasa, ba za ma a gansu ba, babu ma maganan tashi, ƙasan ta haɗiye su ta cinye su, su zamto kaman turɓaya. Wa asawur rasul, tusawwa bihimul ardu, ko shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu, ko wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba.
To wannan mutum ya ga tashin tashina kenan a filin alkiyama. Wala yaktumuna Allah haditha, ba su da yadda da su yi wato su ɓoye zance a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani al'amari sai ya fito ya bayyana. Waɗannan ayoyi uku ko a iya su muka tsaya, lallai ayoyi ne masu matuƙar girma. Menene amfanin karatu? A karanta maka aya ka yi tadabburi. Tadabburi shine ka ciro wasu fa'idoji da wasu abin ɗeba na amfani a cikin ayoyin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan ayoyin duka akan shi suka sauka. Gaba ɗayansu ya san su kafin kowa ya sani, sai ya bi ta kan harcensa tukunna ya iso gare ka. Aya ta farko, inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Kai ma a doron ƙasa ka zamto kana ƙoƙarin adalci. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran faz-zulmu akhiruhu ya'tika bin nadami namat uyunuka wal mazlumu muntanami yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. Idan ka samu dama kar ka yi zalunci, wallahi zalunci yakan je ya dawo. Ka gargaɗi mai gina ramin mugunta ko? To wannan ya bayyana mana siffar Allah tabaraka wa ta'ala ta kamala da cikin adalci a sake. Allah ba wanda ya fi shi adalci. Allah madaukakin sarki a wannan aya ya kwantar wa muminai da hankali cewa dukkan ayyukanku ba za su taɓa gushewa ba, wato ba za a neme su a rasa ba. In dai ka yi aiki, komin ƙanƙantan aiki, wallahi Allah madaukakin sarki sai ya tanada maka ladanka. Wala yudhi'u ajra, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Sannan inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina. Duk wanda ya aiki yana nan a wajen Allah, komin ƙanƙantan aikin. In aikin ma kyakkyawa ce a cikin ayar, kun ji za a ninninka ta. In ko mummuna ce, in ya ga dama ma ya yafe ta. Amma in kyakkyawa ce, ita ba a cewa bari a batta tun da ƙarama ce, za a ninninka. To wannan yana gwada mana kar mu raina ƙanƙantan aiki, ko ya yake, in dai na alkhairi ne. Sannan zunubi ma kar mu raina shi, duk da cewa Allah yana iya gafartawa, kar mu raina shi. Allah madaukakin sarki zai jawo wasu bayi ya nuna musu ayyukansu, ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ka ta cewa ƙwarai na yi ya Allah, ƙwarai na yi ya Allah. In ma ka ƙi faɗa, hannayenka da gaɓoɓinka za su tabbatar wa Allah cewa kayi. In aka gama lissafo su, sai Allah ya ce sannan wata ran ka zo da ka je masallacin Malam Tijjani, sai ka ga wani kusa akan hanya ka ɗaga, to wannan ya kankare duka ɓarnan da ka yi nan, ka shiga gidan aljanna. Ya Allah ka sa muna cikin su. Ɗan ƙaramin aiki za ka yi zamto sanadiyan tafiyanka aljanna, Allah sai ya burge shi. To Allah ka sa mu burge Allah. Sannan wannan aya ya gwada mana falalan da Allah madaukakin sarki yake yi wa bawa ya wuce lissafi. Ka duba yadda haɗa tsakanin fadl da kuma mai adil. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ga lada ga falala. Sai Allah ya ba mu labarin wato fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin. Ka kalli ayar kawai, an yi tambaya amma ba ba da amsa ba. Fa kaifa, yaya abin zai kasance, har ayoyin gaba ba su zo da amsa ba. Har yau ma izin ya waddu allazina kafaru, duk labarin ayan ne ba zo da amsar fa kaifan nan ba, saboda girman tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisi yake cewa qala li Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam iqra alayya alquran. Fa qultu ya Rasulallahi aqra'u alayka wa alayka unzil? Qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. فقرأت سورة النساء حتى بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبك حسبك. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان. النبي صلى الله عليه وسلم يتي عبد الله بن مسعود يمن كراتون القرآن. عبد الله بن مسعود يتي يا رسول الله زن كرنتا bayan akan ka aka sauke? Yace ina so in ji ana karanta alqur'ani wani wadda ba ni ba yana karatu. Yace sai na kawai da raɗin kaina sai na zaɓo suratul nisa'i. Da na zaɓo ban ina ta zuba tilawa kawai, ina kwarara tilawa saboda akwai abin. Yace ban tsaya a ko ina ba, ina ta tafiya sai da na zo fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Kawai sai annabi ya fara ya isa, ya isa haka, ya isa haka. Ina juyawa sai na ga idon annabi na zubar da hawaye.
Annabi yana karanta Alƙur'ani, ana karanta mishi Alƙur'ani yau, sai gashi ba fa shi ya zaɓi sura da za a karanta ba, amma gashi wata aya a cikin wannan sura ta sa annabi kuka. Kai so nawa karatu a sallah shiru. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Idza wa idza menene tuliyat alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. To amma kai kuma yau alqur'ani babu khushu'i, ba tadabburi, sai dai in wani ya karanta, in ma an samu mai imani mai jin zauki na alqur'ani shine daga ji amma ba labarin wai imani ya shiga zuciyar mutum ya tasirantu da wata aya. To ga shugaban halittu sallallahu alaihi wasallam ba shi ya zaɓi karanta min aya kaza saboda imani ne karu ba, da kansa ya ɗauko suratul nisa'i tun ana wa atul yatama amwalahum har aka zo wa in aradtum istibdala, yau gashi an zo fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin, aya ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam zubar da hawaye. Mun karanta ta mun wuce, wallahi da muka karanta da wuyan wani yayi kuka a cikin mu. Annabi yakan karanta alqur'ani ya fito ya shiga ba furfura, ya fito ba ya fito furfura. Ana yayar manzo Allah ya muka ga ka tsufa, yace shayyabatni hudun wa akhawatuha. Suratu Hudu ne da ƴan uwanta irin su Waqi'a, Dukhan da sauransu suka sa na yi furfura. Ɗaya daga cikin sahabbai ya shiga ɗaki ya karanta Hudu karatun nutsuwa, da ya karanta ya fito ya ce matan shi duba mun furfura ta, ta ce yadda yake haka yake, kawai ya fashe da kuka. Mu kuma haka za mu karanta, hasali ma na karanta na ga furfuran in tsinke. Allah ya gafarta mana. To filin alkiyama ka duba yadda aka faɗa wa annabi mas'uliyatuhu, aikin da zai kasance da shi da sauran annabawa. Kowane annabi sai ya zo ya ba da shaida akan dukkan al'ummansa. Wannan annabi ma kenan zai ba da shaida, ka isar da saƙo ko? Wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursali. Ka isar da saƙo, sai ya ce ina isar. Sun amsa? A'a ya Allah, ba su amsa ba. Shikenan sai Allah ya yadda zai yi da su gaba ɗaya al'umman. Kuma annabi sallama sai ya zo kan mu al'ummansa, sai ya zo yana ba da shaida akan mu. Akwai Jacob na unguwan Yalwan kaga dama, na kira shi ya ce bai zai amsa ba. Sai ya ce fasuhuqan li ashabi sa'ir, a kai shi wuta. Annabin guda. To wai fa ba wai sai kana iddi'ain faɗa a baki cewa mu mun amsa kira ba, a aikace ake ganin ka amsa kira. Ya ce ina son kaza, kayi. Yayi abu, kayi. Ya karanta abu, ka ɗauka. Shine biyayya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina yawan maimaita muku, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhib muti'u. In dai daga gaske kake son annabi, to wallahi aga kawai in an ganka kawai a tuna da annabi. Amma ana ganin ka sai da tuna da George Bush. Kuma wai a zo ana lissafin masoya annabi ka sa kanka a ciki. Allah ya gyara mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai ba da shaida akan al'ummansa. Kuma annabi bai zai yi ƙarya ba, bai yi ƙarya akan al'amarin duniya ba, ballantana al'amarin lahira. Kuma mu tuna cewa kowa sai an tambaye shi a gaban Allah. Da aka ce annabi in ya ce bai amsa ba, za a ce ka amsa? In ka ce eh, ga annabin. Wallahi kowa sai ya ba da shaida game da abin da ya aikata a filin alkiyama. Aya ta gaba, yawma izin yawaddu allazina kafaru. Abin da za mu iya cirowa a cikin ayar shine nadama mai girma da zai yi wannan ranar, nadama ba zai yi amfani ba. Amma yau fa nadama, yau muka yi nadama za ta amfani a wannan rana ba ta amfani ba. Annabi da ake ciro a cikin wannan aya ne ka cewa Allah wallahi ne zai jawo wulaƙanci da nadama a wannan rana. Allah ya kama saba masa. Allah ka tabbatar da mu akan biyayya wa annabinka. Sannan kuma a gaban Allah ta'ala babu wani abin da zai buya. Babu. Wai waɗannan waɗanda aka kira su da suna abokan gaban musulunci. Abu Jahal me yasa ya dawo abokin gaban musulunci? Saboda shi ba balarabe ba ne ka? Ba balarabe ba ne? Me yasa ya zamto abokin gaban addini? Saboda ya kashe Sumayya, masoyiyar Allah. Allah yana son ta, tana son Allah. Ya kashe ta, sannan ya yi yunƙurin kashe annabi, sai ya zamto abokin gaba. Sai wa?
Abu Lahab, saboda ya cutar da Annabi. Sannan Utbatu Rabi'a ya yi mu ƙoƙari shi ma a cutar da Annabin sallallahu alaihi wasallama. Shaiba bin Rabi'a shi ma haka. An-Nadr bin al-Haris shi ma yayi izgili wa Annabi, izgili kawai. Yau kaga ka wuce da wandonka a sama, wani ya zo ya ce wai baka iso kwatan ba, wai zaka tsallake kwata, saboda ka kwaikwayi Annabi wajen tufafi, sai ya zamto abin izgili. Kaga mutum da asuwaki a fara Boko Haram. To wallahi wannan abun ɗan da na sani ne, kuma zai tabbata, za ku gani. Alwalid bin Mughira ya yi izgili da Alkur'ani, sai zamto abokin gaba, ya ce sihiri ne, ya ce ƙarya ne, ba al'amarin gaskiya ba ne. Ga Umayyatu bin Khalaf ya cutar da Bilal kawai. Bilal fa, bawa baki musulmi ya cutar, sai ya zamto abokin gaban addinin Musulunci. Ga Abdullahi bin Abi Umayya, shine wadda ya bijiro wa Abu Talib mummunan kalma har ya cika da ita, sai ya zamto abokin gaban Allah, abokin gaban Annabi. Wannan inna Allah la yuzlimu misqala dharra, inna Allah a cikin Alqur'ani gaba ɗaya 384. La yuzlimu a cikin ɗaya a Nisa'i, ɗaya a Yunus, sai ɗaya a cikin Suratu Al-Kahfi. Misqal a Qur'ani guda takwas ne. In taku guda biyu ne, daga wannan sai ya bunayya innaha in taku hasanatan 28, yudha'ifuha, yudha'ifuha ɗaya, yudha'ifahu biyu, yudha'ifhu ɗaya, can Taghabun. Ajran azima guda 11, ajrun azim guda bakwai. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Malam Khalid, an yi wa matan shi CS, ta samu ƙaruwan ɗa, an sa wa yaron nan suna Al'imamu Ahmad bin Hanbal. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya gaje sa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta lafiya. Allah ya ba su lafiya kuma ya ba su daman ciyarwa da shayarwa. Al'imamu Ahmad bin Hanbal yana daga cikin waɗanda suka yi gumurzu a addinin Musulunci, wadda an cutar da Imam Ahmad bin Hanbal, an cutar da shi, an ɗaure shi da kaca shekara, wato watanni 27. Wata 27 aka yi ana cutar da Imam Ahmad, sannan ana kullum sai an mishi bulala so uku. ‘Yan matan, ‘yan midin, ‘yan suwan. Da safe a mishi, da rana a mishi, da daddare a mishi. Amma haka kuma hakan yana azumi fa, kawai saboda yana kan kalma ta gaskiya. Irin su al-Imam Malik, Imam Malik fa yana imamu daril hijira, amma an mishi bulala 300, yana shugaban malami a garin Madina, wai saboda kawai yana faɗan gaskiya. Ibn Taymiyyah al-Harrani, Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allahu akbar, bawan Allah kenan. An kulle shi shekara 17, shekarun wani a nan, kuma a cikin prison ya mutu, bai yi aure ba. Aka tambaye lafiya, bai yi aure ba. Duk wani daɗin da kuke jin nan, shi bai yi aure ba, bai bar yaro waladun salihun ya da'u lahu ba, amma ya bar ummatun salihatun tad'u lahu. Ga mu nan kullum sai mun ce Ibn Taymiyyah rahimahullah. To kaga ashe akwai musaye. To Ibn Taymiyyah shekara 17 yayi aka a prison, sannan aka kashe shi, wato ya rasu a cikin gidan yari saboda kawai faɗin gaskiya. Ga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shekara 13 shi ma yayi a gidan yari. Shi kan ma yakan shiga don ya je ya tasirantu da malam. An cutar da shi saboda faɗan gaskiya. To mu kuma meye matsalan malamanmu a yau saboda faɗan gaskiya? Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Shine wato qad mata qaumun wa matat fadailuhum ko wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Wasu sun mutu amma gashi nan falalansu yana nan yana yawo, wasu kuma suna raye amma shiru kake ji kan ba labari. Za mu tashi a cikin Nabiyur Rahmati sallallahu alaihi wasallama, istisharatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ashabahu ko ashabihi limulaqatil mushrikina. Shawarin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen a tinkari mushrikai, a yi gaba da gaba da su. Alima Abu Sufyan bi khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi li'tirad al-'ir, fa arsala ila Quraish yatlubu an-nasra لإنقاذ عيرهم وأموالهم، ثم سلك طريقا آخر وسلمت العير Wa arsala ila Quraish yukhbiruhum wa yatlub minhum al'audata ila Makkah abat al-kufr alayhi wal kufr alayhi wa azamu ala liqa'i rasul sallallahu alaihi wa sallama wal muslimina fi Badr li hikmatin min Allah tabaraka wa ta'ala, wa huwa al-hakim al-khabir. Abu Sufyan alima bi khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi, ya samu labarin fitowan annabi, fitan gaggawa da shi da sahabbansa, wato li'tiradil iri, don ya bijirowa ya hana wannan ayari motsi, wato ya tare su ya bijiro musu. Fa arsala ila Quraishin, sai ya tura wa Quraishawa, shiwa Abu Sufyan ya tura musu, ya tulubun nasra, yana neman taimakon su, li'inqadhi ghairi, wato irihim wa amwalihim, don tsira tasda wannan ayarin tasa da kuma dukiyoyin da ke tare da su. Thumma salaka tariqan akhar wa salimatul ir, sai Abu Sufyan ya bi wata hanya wadda annabi bai biyo ta ba, sai ya zamto wannan ayarin ta kuɓuta a wannan karan. Wa arsala ila Quraish, ya tura wa Quraishawa, yukhbiruhum wa yatlub minhum al'audata ila Makka, yana ba su labari sannan yana neman da ya dawo garin Makka. Fa abat, ina, sai kawai kibriya'u shirki wal kufri alaihim, suka ce ba maganan komawa, in wa'annan ƴan tsarun da mu koma musu, ai kawai gaba dai gaba. Wa azamu ala liqa'i rasul, suka ce kai, yau kan ma dama muka samu. Suka yi himma cewa za su je su gamu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal muslimina fi Badar, da kuma musulmai a can wajen rijiyan Badar, mu je mu same su a wajen. Da hikmatin min Allah ta'ala, kawai Allah ya kaddara wannan kin su su koma garin Makka da neman su haɗu da annabi sallallahu alaihi, ga kuma ayarin. Don me? Don hikimar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al-hakim al-khabir, kuma Allah tabaraka wa ta'ala shine al-hakimu, shine al-khabiru. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه قد خرجوا لحرب. Mu dai sani cewa kamar yadda muka faɗa a baya, annabi da sahabbansa ba su fito fa da nufin yin yaƙi ba. Wa inna ma kana li'tirad al-'iri, sun fito ne don kawai su tare wannan ayarin. ولهذا lam ya'zum alaihi salatu wassalam ala sahabati, sai sa annabi bai tilastawa sahabbai ba lokacin da aka zo fitowa. Wani ma yana da dokinsa a wajen gari, in je in ɗauko, annabi ya ce a na kusa muke buƙata, zo mu je. Bai tilasta musu ba, kawai illa iyaka ya kwaɗaitar da su. Wa hum kadhalika, duk da haka ce sun kasance lam yazunnu harban, ba su yi tsammanin yaƙi ba. Wa illa, da a ce sun yi zaton yaƙi, lakanu asra al mutashayyibi wato mustajibina laha kama huwa sha'anuhum, da sun fi kowa saurin karɓan wannan yaƙin, amsa gayyatan annabi, kamar yadda haka sha'aninsu yake. Ka san annabi yana buga ƙirji, yana magana game da waɗannan bayan Allah, sai ka ji annabi ya ce ku zo ku koma, in ba haka ba zan fito muku da mutanen da suke tsananin son mutuwa kamar yadda kuke tsananin son rayuwa. To su an gayyace su yaƙi, wani daɗi da nishaɗi da farin ciki suke ji. Fastashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ashabahu, annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi shawari da sahabbansa fi liqa'il mushrikina, wajen gamuwa da mushrikai. Faqama Abubakar, to masu ba da shawari sun fara ba da shawari. Sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu ya tashi, faqala, ya ce, wa ahsana, kuma ya kyautata zance. Sun maqama Umar, kun san kowa da yanayin maganarsa. In sayyidina Abubakar ya ba da shawari mai sauƙi, sayyidina Umar zai ba da shawari ne mai tsanani. Yawwa, shi ma ya tashi, wa ahsana, ya kyautata zance. Sun maqama al-Miqdad bin Amr, sai Miqdad bin Amr ya tashi, faqala, yake cewa, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, imdi lima araka Allah, ka je kawai zuwa ga abin da Allah ya maka umarni da shi. Fa nahnu ma'aka, wallahi muna tare da kai. Wallahi la naqulu laka kama yaqulu kama qala banu Isra'ila li Musa, ba za mu taba ce maka irin abin da banu Isra'ila suka faɗa wa annabi Musa ba. Me suka ce mishi? Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Da suka leƙa suka ga ƙauman jabbarina, kawai suka ce kai, ka je da ubangijin ku je ku yi yaƙin nan, banda mu. Suka ce wallahi ba za mu faɗa maka ba. Sai annabi Musa jama'ansa sun ƙi bin sa. Walakin ya ce mu abin da za mu ce maka, in ji al-Miqdad bin Amr, cewa za mu yi izhab anta wa rabbuka faqatila, kai da ubangijinka ku je ku yi yaƙin nan, inna ma'akuma muqatiluna, mu fa za mu je mu yi yaƙin nan tare da ku.
Yace fa wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, law sirta ila birkil ghimadi, ya ce da a ce law sirta ila birkil imadi, da a ce zaka je wannan waje, suna ana kiran shi wani waje ne yana dan nesa da garin Yaman, wani waje ne mai nisa. In ana so a yi misali sai a ce da zaka tafi Borno, to irin sunan waje ne wanda yana garin Yaman ko yana ƙasar Yaman. Da za ka je wannan, ya ce wallahi la jaladna ma'aka min dunihi hatta nablugha, ya ce wallahi da mun je tare da kai, kafanka kafanmu, babu inda za mu tuƙe sai mun je inda ka tsayan nan. Faqala Rasulullah, kaga ya samu courage. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama khairan wa da'a lahu. Alaihi sallama sai ya faɗi alkhairi, sannan ya mishi addu'a. Thumma qala, sai ya ce ashiru alayya ayyuhan nas, jama'a ku dai sake bani shawari. Kai ka duba, yau in mun zo mu nemi shawari, muna nema ne da waɗanda muka ga sun fi mu hankali. Ana iya kuma shawari da wanda ke shi ne mafi kankanta a cikin mu, la'alla kuma shawarin shi ya zamto mai bullarwa. Kun shasha jin labarin bayin Allah da suke tafiya suka makale a gada, suka yi suka yi, bodin motar su ta riga ta shiga ƙarƙashin gada, ta ƙi wucewa, ta ƙi dawowa baya. Yara suna wasa a gefe, ɗaya daga cikin su ke cewa kalli waɗannan, yanzu da dai sace iskan tayan da ba su wuce ba, lami lafiya aka sace iska aka wuce. To wannan daga wajen aka samu wannan shawari. Kaga yaro ya ba da ƙanƙanin shawari. To ana iya samun shawari daga wajen na ƙasa. Da a ce hankali ne, wa ya fi annabin hankali? Amma wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ku bani shawari ya ku mutane. Alamma qala zalika, yayin da ya sake faɗan haka kawai, fa qama Sa'ad, fa qala lahu Sa'ad bin Mu'az. Allahu akbar. Sa'ad bin Mu'az, kun san waye shi ai? Waye shi? Sa'ad bin Mu'az waye shi? Me ya faru lokacin mutuwansa?
Sahabbai sun ɗauko shi sun ji ba nauyi. Sai ake Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu bayani cewa ai ba su kaɗai suka ɗauke shi ba.
Ga wani Qur'ani na baka kyauta. Sa'ad bin Mu'az kenan. Yana tashi yake cewa wallahi laka annaka turiduna ya Rasulallah. Shi kai na rantse, ku je magana shi. Yace na rantse kaman dai kai kana so kawai kana buƙatar mu ne ya manzon Allah. Qala ajal, annabi ya ce mishi ƙwarai kuwa. Qala qad amanna bika, ya ce mun yi imani da kai ya Rasulallah. Wa saddaqnaka, wa mun gaskata ka. Wa shahidna anna ma ji'ita bihi huwa alhaq, wa mun yadda da duk abin da ka zo da shi gaskiya ne. Wa atainaka ala zalika uhudana, wa maƙalƙala alƙawuran mu da kai. Wa wato ji da da kuma yi biyayya a gare ka. Ya Rasulullahi, abin da da kai an magana kowa na wallazi ba'athaka bil haqqi, rantse da wanda ya turo da gaskiya. In da su yi rantsuwa suna rantsuwa da abin da annabi yake girmama shi. Sai yasa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, in ana so a gane sun dan samu saɓani da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, in ta zo rantsuwa sai ta ce na rantse da ubangijin kakanka Annabi Ibrahim. Waye ubangijin kakansa? Ba irin namu na wannan zamanin ba. In aka samu matsalan ba daga rantsuwa ake ganewa ba. In tana zaman lafiya da annabi cewa take na rantse da ubangijin dalin, yawwa, na rantse da ubangijin mijina. Amma aka samu matsala ita ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Nake ba da shawari wa mata, na ce idan kin san an yi gumurzu kafin ya ɗauke ki, an yi takara, to in ya ɓata miki rai kin je ƙarshen makura, ɓacin ran da kin kai ki ce za ki tattara ki tafi gida, to kar ki tattara, ki ce kawai na rantse da ubangijin tsohon saurayina. Don Allah da tsohon saurayi ne sai rantse da ubangijinsa ne, to in dai ya san za ta faɗa haka ba za a samu matsala ba. Ka san wai wani bawan Allah wai yana zaune a cikin gida, kullum in ya zo sallan asuba Kamar yadda ga gidana ga gidan man Sagir, eh, haka suke da shi. Amma kullum sai ya je masallaci, sai ya samu makwabcin nan nasa, sai ya same shi a sahun gaba. Duk sammakon sai ya same shi a sahun gaba. Sai ya same shi ya ce mishi, da Allah bawan Allah, menene dalilin sammakon kan nan? Kamar ita mata biyu nake da shi, rigegeniya suke wajen tashi na in tafi masallaci. Kai, wannan aikin alkhairi. Kawai ya je sai da mota, ya ƙaro mata. Shi yana ƙaro mata, sai kawai gashi ya dawo taya mutumin nan kwana a masallaci. Ashe mutumin ya ashe kwanan masallaci ya dawo saboda jaraba da fitinansu. To kaga, kar dan wani yayi abu, a ana yi ne lima maslaha. In wani yayi wani abu, in kace zaka yi irin sa, wallahi akwai damuwa. Kar ka yi kwaikwayon kowa, ka yi yadda Allah ya tsara maka. Yawwa, in ba haka ba da ka je ka sha wahala wallahi. To Sa'ad bin Mu'az ya rantse da ubangijin da ya turo annabi da gaskiya, ya ce famdi ko nani, ya ce law ista'aratta bina al-bahr, fa wallazi ba'athaka bil haqq law ista'aratta bina al-bahra fa khudtahu la khudnahu ma'ak. Yace wallahi da ka bijiro mana da shiga babban kogi ko rafi ko teku akan addinin nan naka, ka ce ku zo mu shiga, in ka shiga wallahi za mu bi ka. Ma takhallafa minna rajulun wahid, ba mutum ɗaya nan. Ya ari bakin su, ya sha musu zuma. Eh, ba ya ci musu albasa ba, ya sha musu zuma. Yace da a ce dun da ka shiga kogin na, wallahi dun nan gaba ɗaya ba mai cewa shi bai zai shiga ba. Sannan wa ma nakrahu an talqa bina aduwana gadan, ya ce wallahi ba ma tsoro, la nakrahu bi ma'ana la nakhafu, ba ma tsoron gamuwa da abokan gaban nan ko da gobe ne, gobe gobe a haɗu a buga. Wa inna lasuburun fil harbi, mu ɗin nan masu tsananin haƙuri ne a filin daga, suduqun inda liqa'i, ko masu cika alƙawari ne idan an gamu. La'alla Allah yurika minna ma tuqirru bihi ainuka, ya ce wallahi wala Allah zai nuna maka da mu abin da zai sanyaya maka idanunka. Fasir ala barakatillah, kawai mu je cikin albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala, ya ce fasurra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qawli Sa'ad wa nashtihi, ya ce sai aka sanya annabi farin ciki, annabi yayi tsananin farin ciki da furucin Sa'adu, ya samu nishadi, ya samu ƙarfin gwiwa da kuma wannan jajircewan da Sa'adu yayin nan, annabi kawai sai ya zamto yayi tsananin wato farin ciki. Sun maƙala, sai yake cewa siru, ku je, wa abshiru, kuma muna muku albishir, fa inna Allah qad wa'adani, lallai wallahi Allah ya min alƙawari, ihda ta'ifataini, ya min alƙawarin ɓangarorin nan guda biyu, ko mu yi galaba a Badar, ko mu yi galaba akan wannan ayarin. Wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi. Ko ayarin Abu Sufyan, ko kuma wannan dandazon da suka fito domin yaƙi ta wanda suka fito daga garin Makka, ya ce Allah ya min alƙawari sai na yi galaba akan ɗaya. Yace wallahi laka anni anzuru musari alqawm, ya ce wallahi kamar gani nake kawai gani nan ina kallon kawai yadda muke kifa wannan mutane. Almuhim, annabi ya hango nasara, annabi ya shinshino nasara. To bari mu je wannan ɓangaren da gudu. Min durusi hadha al-mawqif: هذا الموقف العظيم لرسول الله صلى الله عليه وسلم يمثل غاية الوفاء بالعهود والاحترام المواثيق، وقد كان حريصا على معرفة رأي الأنصار، فهم أكثر الذين معه وهم الذين بايعوه في العقبة، وكانت بيعتهم له بقولهم: يا رسول الله إنا براء وإنا براء من ذمامك حتى تصل إلى ديارنا، فإذا رحلت فأنت في ذمتنا، نمنعك مما نمنع منه آباءنا ونساءنا. Wannan wato mawqifi mai girma da Annabi sallama ya samu kanshi yana kama da yumassilu, yana nuna ghayatul wafa'i bil uhudi, tsananin cika alƙawari, wa ihtiramil mawasiq, da kuma girmama yarda da mutum yayi da kai. Faqad kana harisan ala ma'rifati ra'yi al-ansar, annabi yana so kawai ya gane yaya ra'ayin mutanen Madina yake game da shi.
Saboda me? Fahum aktharul ladzina ma'ahu, sune mafi yawancin waɗanda suke tare da shi. In kana so ka gane yaya abun zai kasance, ko takara zaka fito, in ka ga alaman waɗanda kake tare da su sun da yawa suna tare da kai, to akwai alaman nasara. In da yawa ba su tare da kai, ka yi haƙuri, kar ka fito. Wa humul ladhina bay'uhu fil Aqaba, su ne ba su kai mishi mubaya'a a al Aqaba. Wa kanat bai'atuhum lahu, kuma mubaya'an su ga shi shine: ya Rasulullahi, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna bara'un min zimamika hatta tasila ila diyarina. Mu fa ba ruwan mu da linzaminka har sai ka isa zuwa gidaddajin mu. Fa iza rahilta, idan ka isa, fa anta fi zimmatina, to kana cikin kulawan mu. Namna'uka mimma namna'u minhu aba'ana, da mu hana ka abinda muke, wato da mu hana wani abu ya same ka kamar yadda muke hana shi ya samu iyayenmu, wa nisa'ana, da kuma matanmu. To kaga yanzu annabi in ya shigo wajen su yana cikin aminci. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwafu alla takuna al-ansar tara alaiha nasrahu illa mimman dahamahu bil Madinati min aduwihi. Annabi yana cikin tsoro cewa fa kar mutanen Madina al-ansar, kar Allah takuna al-ansar tara alaiha nasrahu illa mimman dahamahu bil Madinati min aduwihi, wa an laysa alaihim an yasira bihim ila aduwwin min biladihim, wa hadha ghayatul wafa'i bil ahd. Annabi yana tsoron kada fa mutanen Madina su ga cewa to yanzu ga mutanen nan, ina so in ja mutanen Madina ne su je su kwato min haƙƙina a wajen mutanen Makka. Ya zamto sun fara tunanin mutumin nan an yi ba halaka muke so yi ba. To in aka fara wannan tsoron, kaga akwai tsoron tsoro. Summa iqamatuhu sallallahu alaihi wasallam shura. Karatun da muka yi mun fa'idantu da cewa ya da shawari tsakaninsa da sahabbansa. Hadha da al-ismi al-azim, wannan wato mafari na addinin musulunci mai girma, alladhi tamayyaza bihi dinul islam, wanda iya addinin musulunci shi yake banta da shi, shi yayi fice da shi. Farasakhat mabda'u shura al-haqqa, sai gashi ya kafa gaskiya, ya kafa abu mai kyau. Wa ra'asa wa arsa qawaidaha wa ja'alaha sifatan min sifati ibadillahi almu'minina. Ya zamto ya tabbatar da ka'idojin sa, ya tabbatar da addinin musulunci a yadda yake, ya sanya kuma siffan wannan shura din, shawari tsakanin jagora da wanda yake jagoranta, ya zamto yana daga cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai. Wasimatun min simatihim, kuma alama daga cikin alamomin su. Kasan ta'rifuhum bisimahum ko jayyid, simahum fi wujuhihim min asari shura, wa amruhum shura bainahum, al'amarin su yakan kasance shawari ne tsakanin su. Kuma annabi yake cewa ma khaba man istashara, duk wanda ya zamto yana shawari to baya tabewa. Duk wanda zai nemi shawari daga wajen wanda yake aminta da su, to bai zai tabe ba. Wa amara Allahu biha, ko kuma wa amara biha rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarni wa annabinsa sallallahu alaihi da cewa wa shawirhum fil amri, ka nemi shawarinsu a cikin al'amarinka. Wa idza azamta fatawakkal Allah, in kai azama kuma ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina, Allah yana son masu dogare a gare shi. Fa fi shura hikamun azima, a cikin shura, wato shawarwari tsakanin bayin Allah, akwai wato akwai hikima masu yawa masu girma. Wa manhajun hakimun, akwai tafarki mai hikima, tafarki mai kyau. Wa tariqun qawimun fi taqiqi masalihi al-ummati fi ma la nassa fihi min kitabi, kuma akwai hanya mai miƙewa, hanya mai tsayayya wajen tabbatar da maslaha ta al'umma cikin abin da babu aya wala sunna kuma ba hadisi. Wa uqbaha hamida, ƙarshen shawari tsakanin mutane yakan zo da abin yabo. Wa nata'ijuha mubaraka, kuma sakamakonta, wato natijar shura, yana da albarka, akwai alheri a cikin shura. Idza uqimat fi itariha ash-shar'iyyu al-mustaqim, idan har ba a kaucewa shari'an Allah tabaraka wa ta'ala mai kakkiya ba. Tambaya ga wasu daga cikin fawaid al-ayatul mutabaqa fil Qur'anil Karim, kamar misali alif lam mim, ga sanan Baqara, Ali Imran, Ankabut, Rum, Luqman, Sajada, sune alif lam mim a cikin Alqur'ani. Ulaika ala hudan min rabbihim sun zo sau biyu, akwai a cikin Baqara, akwai a cikin Luqman. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum ya zo a cikin Baqara sau biyu. Wa anni faddaltukum alal alamin, to da sauransu. Wannan zan bayar ne wa mutum uku kawai. Wanda zan yi mishi tambayan, in dai ya zo karatun baya da wannan sai ya ɗaga hannu kawai sai in mishi. In ba haka ba sai na yin tukunna wani ya ji zai iya amsa. Wanda zai iya amsa tambaya, in ya faɗi ya dungura ba ruwan.
Gashi na baku, ba sai na yi tambayan ba.
Karantakar kawai.
Wannan shine karatun da muka yin, in ba ku gane ba. Shine karatun da muka yin, ba a je yaƙin ba amma sun jira su je. Shine karatun. Subhanakallahumma bihamdika. Kare wajen in ce dan in tambayan ka yi. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.